In fito miki a mutum, in kin ga yanda 'yan matan suke yi wa mazajen kun biyayya a titi, ba igiyan aure fa kansu fa, maganin da nake miki fa. Babu fa, wallahi irin biyayyan da suke musu. Sai dai kawai dai a bari, amma wallahi. Me bari in baki misali, akwai wasu matan da zaki ji suna cewa, "Ai wata yake nema a titi, na yi na yi in raba su, na kasa, na ce ya rabu da ita." Wa kina yi ba dole ki kasa ba, wallahi dole ki kasa. Kin je kina mai tsageranci a gida, tana na in kin ga biyayyan da take mai kamar ranta zai mutu, tana so ta fitar da ke, wallahi so take ta fitar da ke ta shiga. Ki tsaya nan ke dai, ki tsaya nan, kar ki mai biyayya, za ki ga kanki a gabanki. Yan matan yanzu, ke kin san kuwa yan matan yanzu, wallahi in za ku nutsu ku nutsu. In za ku nutsu ku nutsu, ku yi wa mazajen ku biyayya. Yan matan yanzu, yan matan yanzu abubuwan da suke kanka zai ɗauka? Yan matan yanzu ma da muke yi zance, dan da ni ma ban samu na shiga ba. Amma ni dai in na samu na shiga, sai inda ƙarfi na ya ƙare akan mijina. Na rantse ta wurin biyayya sai inda ƙarfi na ya ƙare. Yan matan aure, in gaya muku gaskiya, ki yi wa mijinki biyayya kamar zaki mutu. Dan yan matan da ke gani a layi ɗin nan, ba abin da ba sa wa mazajen ku. Ba mu sani ba ne? Ba mu ga muna gani ba? Ba abin da ba sa musu. Har kaya suna saya musu. Su ɗauke su, su kai su nan da nan da nan a saya musu abinci. Ba fa mijin auren ta ba, bai aure ta ba fa. A matsayin budurwa da saurayi fa suke. Balle ke da kike yana mijinki. Ai sai inda ƙarfinki ya ƙare. Sai inda ƙarfinki ya ƙare. Tunda ke matarsa ce, igiyan aure ne akan kuma aure ibada ne, ibada kuke yi. To ga ta nan a titi wadda in ta yi ma zunubi za ta samu. Balle ke, in za ku nutsu ku nutsu. Wallahi in za ku nutsu ku nutsu. In gaya muku gaskiya, in fito muku a mutum. Ki riƙe mijinki hannu bibbiyu. Ki mai biyayya, ki ji maganansa, ki ji tsoron Allah. Ki kai sallah, ki ɗaga hannu, ki yi wa Allah godiya, sannan ki yi wa mijinki addu'a. Allah ya rufa mai asiri, ya albarkaci nemansa. Ki dage akan mijinki, ki mai biyayya, ki mai addu'a, Allah ya kare shi da shedanan zamani, dan akwai su suna nan. In kin ki kuma za ki ga kanki gabanki. Muna nan 'yan mata kam,